Sai mu gode wa mutane waɗanda suka sa irin waɗannan abubuwa na su yi magana a lokacin da ya kamata. Muna gode wa dukkanin sarakuna, muna gode wa talakawa da 'yan kasuwa waɗanda suke muhimmai, waɗanda suka san menene ma ci gaba, waɗanda suka gane muna shekara ta 2018. Shekara ta 2018 ƙasashen duniya sun yi gaba, kai jihohi ma sun yi gaba. Wacce muke takara da ita Legas, saura kiris mu kamo ta ba don gine-gine da aka yi na gwamnatin tarayya ba. Mun so a ce jihar Kano ta haska, mun so a ce an samu daraja, ‘ya'yanmu da suke tafiya makaranta sun tafi, ‘ya'yanmu da ake biya abinci an ba su sun ci, yaranmu da suke sa uniform a ba su su sa, malamanmu a daɗa inganta albashinsu da sauran ma'aikata a biya su nan 25 ga wata. Mun so a ce duk tsarin da muka tsara na aikace-aikace na cikin birnin nan da sauran gurare na jihar Kano, mun so a ce suna tafiya. To amma a irin wannan harka shine ba wace ke cewa kana na taka Allah na taka, kuma na Allah nan shi ta ce tabbas. Kuma babban abu shine shi kansa irin wannan ma abu ne mai kyau. Sannan muka zo 2000 ko kuma 1999, duk gyare-gyaren da muka yi da aikace-aikacen da aka yi da wane ne, mutane sai suka shafa'a, suka shagala, suke ganin koma waye ya zo zai yi kamar wannan koma fiye da wannan. Kaga wannan nasara ce muka samu bayan shekara 8, mutane suka riƙe baki, suka buɗe baki, suka rufe, aka dawo tsari na gaskiya, aka zaɓe mu a jam'iyyar da muka faɗi da sauran makarrabai da muka yi aiki da su. Hayaniyar gari ta zo shekara 2003 muka bar gwamnati. Kaga mutane suna da hankali, kuma wannan ya zama darasi. Kowa ya ga irin abubuwan da aka yi shekara ta 2011 zuwa 15. Mutane sun ji daɗi, mutane sun yi murna. Mun juya tattalin arzikin ƙasa irin na zamani, kowa ya amfana. Inda ba kana can kana kwance ba, kana san wanka shegari kiyashi zai fito yana jan jaka kuɗi ka ɗauka. Duk irin wannan mutane sun amfana. Yaran mu gashi nan gwanin sha'awa, manya-manya sun fito suna nan suna jami'o'i da manya-manyan makarantu suna koyarwa, da manya-manyan kamfanoni da ma'aikatu na gwamnatin jiha da na tarayya, duka suna nan suna yi. Wannan shi muke so mu gani a Najeriya, musamman ma a jihar Kano. Saboda haka Hajiya Mama kin kyauta, kuma ina son tabbatar miki ma akwai wasu da yawa wanda wasu kin san su, wasu baki san su ba, su ma suna nan suna tafiya, domin tura ta so kaiwa bango. Idan tura ta kai bango ko kafin ta kai bango, to kowane tsuntsu kukan gidansu zai yi. In ka ga tsuntsu bai kukan gidansu ba, to a taƙaice ka ce wannan tsuntsu ka binciki halin, ka binciki asalinsa. In dai tsuntsu ne ka kama shi ka ji bai wannan kukan ba, to akwai magana. Wannan sai mu gode wa Allah. Kuma inda muke tahowa dama kullum mahaɗa, yanzu mun kusan zuwa mahaɗa. Mahaɗa nan ake sa rariya, ake sa tankaɗe, ake yin tsari a mahaɗa. Duk waɗanda ba tsarin mu ɗaya da su ba, a duk mahaɗar da muka taho tun daga 2003, 2007, 2011, 2015, gashi yanzu muna sa rai 2019. A nan ne tankaɗe da rairaya zai zo, duk wani kwai da ike bargurbi sai ya yi ƙas. Wa'anda suke garas, ko suna cikin nan, ko suna cikin can, ko suna tsakiya suna kan katanga, sai kin ga sun kukan gidansu, kwai sai ya kyankyashe. Saboda haka lokaci ya matso na kyankyasa, lokaci ya fito na kai tarihi, ‘ya'yanka da jikokinka koki su zo su yi alfahari, wance ita ce mamana, domin ta tashi an ƙirga da ita yayin da ya kamata a sa ta a cikin ƙirga. Yau Hajiya Mama Ɗorayi ta shiga layi da ita da al'ummarta gabaki ɗaya, an ƙirga da ita a cikin layi, inda 'ya'yanta da jikokinta a nan to su gode wa Allah sai su ga cikin layi. Ina so in daɗa taya ki murna da duka wanda kuka zo da su, saboda yanayin yadda muke ciki a halin yanzu. Yanayin da muke ciki lokaci ne na dole a samu wannan tsari na kowa ya tsaya inda ya kamata.
Ko muna kira ga dukkanin mutane, musamman wasu ƙananan hukumomin har yanzu suna nan suna shawara ko su taho ko su tsaya sai sun karɓi ko albashinsu ko alawus ɗinsu ko contract ɗinsu. Suna nan. Kuɗi wani abu ne, akwai lokacin da ake kaiwa, shekaru da ake kaiwa da daraja da ake kaiwa, ya kasance kuɗi ba su ne komai ba. Wanda suka ɗauki kuɗi su ne komai, wannan mutane suna da matsala, ba ma su ba, da 'ya'yansu da jikokinsu da surukansu da 'yan unguwarsu da 'yan garinsu, domin za a zo ana ƙirga suwaye maciya amana. Yanzu a nan na tashe ku na ce ku gaya min mutum biyar maciya amana a jihar Kano, na tabbata sai ku faɗi fiye da haka ma. To wa'annan sun shiga tarihi, ba yadda za a yi, ko ba za su iya gyarawa ba. Ko ka zo ka ce kai yanzu ba mai cin amana ba ne, sai a ce in baka cin amana me yasa ma ka faɗa? Adan kana cin amanar ne ma ka faɗa. Wa'anda suke in na ce ku tashi a nan kowa ya rubuta min takarda, su wane ne mutum biyar a tarihin siyasar Kano musamman ta Kwankwasiya daga 99 zuwa yanzu, su waye mutane dattawa wa'anda suka san ya kamata, wa'anda suke a tarihin gabaki ɗaya babu cin amana? Na tabbata kowace kowanne sai ya rubuta mutum biyar wanda aka sani. Kaga an yi tarihi, kuma wannan tarihin shi muke so, da muna nan da rai da ma babu. Wasu suna nan a jihar Kano sun tara miliyoyi, amma yaran garin unguwarsu da yaran garinsu dan kina suke musu. Me suke cewa da su? Maci amana. Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, ka wuce za ka wuce, yaro sa'an ɗanka ko jikanka, da ba muryarsa ƙarama ce, ya daɗa maƙewa, ya ce da kai maci amana, me amfanin miliyan a gidanka? Ai babu. Irin wa'annan sai sun haifi 'ya'ya, wani ya je ya yi nema wurin nema fa, domin ana nema asali. Me asalin ka da karɓi wani? In ka je ka haifi mai cin amana, kai ma kuma fa laifin waye? A laifin ka ne, domin an gaya maka jinin akwai matsala a ciki, kuma ka je ka haɗa jini. Wannan shi muke gujewa mutane da yawa a jihar Kano. Wannan ina son gode wa ku ciyamomi, kuma in kun je ku gode wa kansiloli, ku gode wa bayis bayis ɗinku, ku gaya musu kuma muna nan cikin yarda Allah, muna nan a cikin tsarin Kwankwasiya na alkawari na amana. Ba ma sauri kuma ba ma ƙin yin sauri, a haka muke tafiya. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, kuna kan layi, kuna cikin tsari na daraja. Haka kuma mata, ku gaya wa dukkanin mata da suke jihar Kano, muna nan kullum muna tunanin me za mu fito da shi. Amma yanzu ba ma an samu gwamnati ba, wanda za mu inganta rayuwar ku, domin mun san inganta rayuwar mace muhimmin abu ne. Duk wacce aka ba ɗan 10,000, 20,000 ta samu wani abu, sai ta kula da 'ya'yanta, har mijin ma sai ta kula da shi. Amma da Allah ku taimaka mana mata, kar ku mai da kun dan kun samu kuɗi ku mai da mazan ku mijin hajiya. To Allah ku taimaka mana. Dan a saurara, wannan yana da matuƙar muhimmanci ku sani, saboda in kuka ɗau wannan layin kun sa kanku a haɗari, kun sa mai gida a haɗari, musamman wanda suke mu da muke harkar siyasa. Wanda yake harkar siyasa har ya kai wani matsayi babba, kai ko ƙaramin ne ma, shi ya san hanyar da ya bi ya bi ya bi ya bi har ya kawo shi. Ya san ran da zai tashi da wuri, ya san ran da zai faɗi gaskiya, ya san ran da an tambaye shi zai shi. Amma ku da kuke gida, idan kiɗa ya daɗi sai ga har mata har yara kowa ma gwani ne da gwana. Amma ran da rigima take, sai ran da aka kai gumu ya gumu, a irin wannan rana a mazan ma sai zababbu. To idan aka ce kun zuga mazanku sun shiga cikin rigima, kuma kun bi yarima don ku sha kiɗa, kiɗa yana daɗi kuna barazana, domin abin yawanci haka yake. In kiɗa ya yi daɗi sai kumburi sai huci, Sai tsare-tsare, sai karɓe-karɓe, sai ɓoye-ɓoye. Duk irin wannan haɗari ne. Ku tambaye mu, mu ne muka shiga ƙarangiya, muka shiga sarƙaƙiya, kuma muka san inda ake bi da inda ake kaucewa da inda ake makalewa a wasu lokaci. Amma ku da kuke gida, wasu abubuwan ba ku san su ba. A tsarin da muke ciki, wata rana ka faɗi gaskiya ma matsala ne, domin ginin an ɗora shi akan rashin gaskiya. In ka zo ka faɗi gaskiya, ka yi daidai ko baka daidai ba? Ka ga baka daidai ba, domin sun farko tsarin ba na gaskiya ba ne. To mafi lalacewa kuma ka faɗi ƙarya. Saboda haka ne muke so ku san irin tsarinmu, taimakon da muke muku ba taimako ne na ku je ku sa famfo ku zuga ku hura mazanku su shiga wani tsari wanda yake in tafiya ta tafiya za a shiga matsala ba. Saboda haka muna gode muku, muna addu'a Allah ya ci gaba da ba jihar Kano zaman lafiya. Kuma na daɗa gaya muku, na ga wasu mata a hoto sun riƙe barandami, sun riƙe kokara, wani makamin ma baka san sunansa ba. Duk gwagwarmayar da na yi, wata mata da wani abin da ta riƙe, ni ma ban gan shi ba, ban ma san wannan makamin ba. Irin wannan shi muka yi ƙoƙari muka kashe shekara da shekaru a jihar. Mazan ma ku je ku tambayi wanda suke aikin daji. Sannan muna yara lokacin NPC da NEPU, akwai mota a Kura sunanta DC. DC District Council aka sa daga nan su, amma mu DC muke cewa da ita. Ba ta da aiki sai ɗebo marasa lafiya da matattu da aka je farauta. Aka zo aka shigar da shi harkar siyasa, aka ta kashe-kashe. Har aka zo PRP, amma 1999 da ni da goyon baya mai martaba sarkin Kano a lokacin, Dr. Ado Bayero, Allah ji kansa, sai da na wuce gaba muka yi musu sulhu. Muka ɗauko wannan hannu biyu da ake faɗa, ko a kasuwa aka gamu sai an sare-sare, ko a gona aka haɗu sai an yi sare-sare. Muka zo muka yi musu sulhu. Wannan sulhu da muka yi musu, manyansu na jihar Kano na ɗebo su, wasu na sa su nan Government House, wasu nake tafiya da su, su sa riga, su sa binjima, mu saka su a motoci mu tafi da su. Sai da aka samu haɗin kai muka kashe ma wannan harkar farauta. Haka harkar daba, sai da muka bi lungu-lungu da sako-sako, yaran nan muka kame su, kuma da yake muna son su muka kai su Kiru, wasu da yawa daga ciki muka sa su a Karota, wasu muka kai su Gabasawa, wasu muka kai su gurare makarantu, wanda da yawa suna nan sun zama mutanen kirki. Saboda haka da na ga a Kano ba wai wannan ma maza ba, mata, wanda ba taɓa yi ba a jihar Kano a sani na, mace tana lasa takobi, wannan an shiga haɗari. Kuma kar ka ga mace tana lashe takobi ka zaci wai kan maƙiyinka za ta sara. Taka iya yiwuwa ta kawo sara, maƙiyin naka ya kwanta, ta sami gemunka ta sare. Wannan kaga matsala ne, domin an gaya mana, iyayenmu da kakanni sun faɗa cewar abin da ka shuka shi za ka girba. In ka shuka shari, kaga shari ne za ka girbi. Haka in ka shuka alheri, alheri za ka girba. Kuma ni ne shaida alherin da muka yi a Kano, yanzu na zama wane gwal ya za ka ce yanzu kuna gani yanzu duk wani ɗan siyasa, duk wata jam'iyya, duk wani tsari da ake yi, sai an ce na Rabiu Kwankwaso yake. Wasu suna nan sun dakata suna jira, sun jira ake yi Rabiu Kwankwaso ya ce ga yadda za a yi. Yau a Najeriya nan makiya ne, maki kawai, ba wai ɗan siyasa ba, a maki kowace jam'iyya yake, maki shi ke rigima da Kwankwasiya a Najeriya. Amma duk wata jam'iyya da wata ƙungiya da ka sani ƙoƙari take yi, kai ko wanda aka yi rigima da su a da, yanzu sun gane in ba an zo an haska musu ba to za su daɗe a duhu. Wannan duk mai hankali ya san wannan. Saboda haka me ya jawo hakan? Ai alheri ne. Ai ba ni na kaɗai ne gwamna sau biyu ba a Najeriya. Ai ba ni ne kaɗai na ministan tsaro ba a Najeriya. Ba ni ne na deputy speaker kaɗai. Ba ni ne na riƙe waye. Ba ni kaɗai ne aikin gwamnati. Mutane da yawa suna nan.
Amma meye matsalar, menene dalili? Dalili shine alheri. Dukkanin kunan wanda ta zo da wannan da suka zo, ba kun zo bane don barazana ko don ku zama ciyaman ko don ku zama kaza. An zo ne a ce abin da aka yi a da mun gode. Wanda kuma yace abin da aka yi da an gode, me yake so? Nan gaba, nan gaba in ka danka, mu ma mu danke. Ba shi ne siyasa ba? Amma siyasa ka danka ni ban danka ba? An gaya maka ni bawan gidanku ne? Ko ko an gaya maka? Jama'a, assalamu alaikum.
Mai sauraro, a nan wannan shirin.